Amma haka fa duka yana faruwa ne da ƙaddarar Allah da ikonsa, domin Allah yana cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Su fa shaidanu ba za su iya cutar wani ba, shaidan ko aljani ko sihiri bai isa ya cutar da wani abin halitta ba, ba zai iya cutar da ɗan adam mutum ɗaya ba, illa bi idhnillah, sai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar ita kaɗai za ta nuna ma cewa Allah ya tabbatar da ɗan adam yakan iya samun cutuwa ta fuskar aljani ko ta fuskar matsafi, amma duka ya ce sai idan Allah ya yarda. To kar kai mamaki da haka. Yursilu sahiru aljinniya, matsafi ne zai tura aljani ila shaksi almuradi sihirahu, zuwa wanda yake so ya sihirce shi. Kamar ina yawan faɗa, yanzu akwai wanda yake ya bugo min waya kawai so yake aiwa wani asiri. Akwai wanda ma ba zan manta ba ya bugon waya ya ce ba a bugon mu zuwa ya same ni, ya ce yana son mai gidansa ya masa asiri, duk dukiyarsa ya biya mamaye ta. Na daɗe ina mamaki, na ce kai buƙatar ka kenan? Ya ce shi bukatarsa kawai wa mai gidansa yana aiki a ƙarƙashinsa ya masa asiri, saboda haka duk dukiyar ya abin da ya ga dama da ita ba tare da ya magana ba. To kun ga ana yin haka kenan. To saboda haka irin waɗannan mutanen idan sun je wajen matsafi ko wajen wani mai surkulle ko boka ko ma malami wanda ya iya sihirin ko ba malami ba ko ma waye wanda ya iya sihiri, sai ya ce masa ina so aiwa wani a sakan masa rashin lafiya. Musamman wannan sihirin rashin lafiyar kishiyoyi sun fi kishiyoyi ko abokanan siyasa. Kana siyasa an kusa zaɓe, in baka shirya ba yanzu nan za a danna ma rashin lafiya ka kasa ɗaga hannunka ko ka kasa ɗaga yatsanka. To shikenan, idan an turo wa mutum aljani, ina yake shiga? Shi aljani in ya shiga jikin ɗan adam zai cutar da shi, ba inda yake zama shine ya tamarkazul jinniyu fi mukhin rajuli, ai kwakwalwarsa yake jewa ya dandazo nan yake zuwa. Fa yastaqirru fi markazi sam'i aw al-basari aw ihsas al-yadi aw ar-rijli. In ya shiga jikin ƙwaƙwalwa, in an turo shi dan ya cutar da ɗan adam, to in ya shiga wato ƙwaƙwalwa yana jewa yastaqiru, yana tabbatuwa ne fi markazi sam'i, inda kake ji sai ya toshe ma dalilin da zaka ji, sai ka zama baka ji kawai. Awil basari, ko kuma ya toshe ma gani kawai, an mai da kai makaho. Ina son budurwa, kai ma kana so, ka fi ni kuɗi, in ba ni da tsoron Allah, Allah ma ya kiyaye, insha Allah ina da tsoron Allah. Sai ka ga na je na ce kuma kantar da shi, in je in ce mata ke jimmala, ai ko in baki wasa ba makaho zaki aura. Kaga dole ta rabu da kai ta dawo wajena. To shi shedanin ya je yakan shi yakan zauna a markazi, ko mu ce markazul albasar, ko kuma ya zama ihsasul yadi aw rijl, ko ya zama idan ya shiga jikinka zai zama ihsasul yadi, inda hannunka yake motsi sai ya toshe, sai ya zama ka zama ko ka zama kai haka kai kadai, ko dai a shalal ɗin nan ba kwa ganin mutum hannunsa a kandar haka ya ana inda ta shanye, to duk zai iya yiwa shaidanu su yi haka. Idan kuma shaidanin ya shiga cikin jikin, akwai abubuwa guda uku da yake yi. Na farko, imma an ya ta'attalu al'udu an al'amali nihaiyan fa yusabu bil ama aw shalali aw summi aw al-bukmi. In shaidan ya shiga zai maka sihiri, sihiri na wato in shaidan ya shiga domin ya sa maka rashin lafiya, na farko yakan je ya taba gaba. In ya taba gaba, gaba za ta daina aiki har abada. Misali, in ya je ya tsunkuli ido ko ya tsunkuli ji, kuma in ba a yi gaggawar magani ta fannin addu'o'i ba, ta fannin karanta alkur'ani, ta fannin koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama, idan ka ya tafi kenan. Na biyu kuma, imma an ya ta'attalu al'udu anil amali ahyanan wa ya'malu ahyanan. Wani lokacin mara lafiyan zai riƙe maka gaɓaka ta daina aiki ɗan lokaci, wani lokacin kuma sai ta riƙa aiki time to time. In ya shafe ka sai ka kasa tafiya. Wannan shi ma abu ne wanda muna gani ko da yaushe. Za ka ga mutum ya ce baya iya taka, baya iya tafiya, baya iya kaza, baya iya kaza. To wannan duk alamomi ne na sihiri Ko kuma aljanu da suke sa cuta a cikin ɗan adam. To shikenan. Abu na gaba, wa imma an yaji alal jinniyu al-mukha yudi isharatin mutatabi'atin sari'atin bila asbabin fayatasallabu al-udhu wa la yastadi'u al-harakatu, wa hadha kulluhu bi qadari Allah azza wa jalla. Abu na gaba kuma da shaidani yake yi in ya shiga jikin ɗan adam, ya shiga kwakwalwarsa, sai ya je ya riƙa ba da umarni, ya riƙa ba da wasu isharori a masu maimaituwa bila asbabin, fa yatasallalu udu wa la yastadi'u harakatu. Kawai kana zaune sai ka ji kawai kana ta kallon mutum haka, ko kana ta kallon mace, in mace ta zo kawai haka idan ka. Amma fa a gane, kar ka ji na ce aljani yakan sa ka kalli mace, ka je kawai ka ce ka kura mace ido ka ce aljani ne. Wannan ba aljani ba ne, ina ba da misali ne. Ko kuma ka ga mutum kawai yana ta haka shi kadai, aljanin yana tasrifi da gabarka, ya sa ma kana ta wasu abubuwa, ko kana so ka tafiya ka kasa, ko kuma ya sa ka kai ta tafiya, ko kawai kai ta magana ba tare da kana so ka yi, ka zama maslubul irada. To wannan shi ma yana iya faruwa, wato fa ya tasallabu, sai ya daskaran maka da gaba, wala yastadi wal harakata, ba za kuma ka iya motsa gabar taka ba. Ina fata an fahimta. To shikenan, amma haka fa duka yana faruwa ne da kaddarar Allah da ikonsa, domin Allah yana cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Su fa shaidanu ba za su iya cutar wani ba, shaidan ko aljani ko sihiri bai isa ya cutar da wani abin halitta ba, ba zai iya cutar da ɗan adam mutum ɗaya ba, illa bi idhnillah, sai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Fa asbata Allah durar alwaqi'a ala al-mashhuri min qibali sahiri, walakinahu allaqahu bil mashi'ati fala ta'jabu min dhalika. To wannan ayar ita kadai za ta nuna ma cewa Allah ya tabbatar da ɗan adam yakan iya samun cutuwa ta fuskar aljani ko ta fuskar matsafi, amma duka ya ce sai idan Allah ya yarda. To kar kai mamaki da haka. Ɗan uwa, anan za mu tsaya a wannan tattaunawa a wannan shiri mai albarka wanda muke muku bayani akan abin da ya shafi rashin lafiyar da take da alaka da aljinu ko sihirce-sihirce. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ka yafe mana. Kar ku manta, sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. A lambobin waya da ake turo da saƙonni: 08144613030 ko 08022999691. A mun ba da izini ku yaɗa wannan bidiyo sauran al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Da ka ja maza a ƙasa, Allah ne ya shirya ka. Kai Allah ya bai ƙarfi, ya za a yi a tanka ka? Dole a bi ka wanzaje, ai koyi da aikinka, jara gabar halitta ka, sayyidina Rasulallah. Ranar ne na kwana dare, tunani na ta damuna, tunani na ta damuna, Muhammadin Rasulallah, wanda na sa a ruhina. Allah ya yi mai mulki kamar sa, ina ta juhina, sai ruhi na ya ce babu fada babu kamar Rasulallah. Na ɗauki littafi muna.